Taka rawarka. Ka juya maman. Ka taka malam. Kaga abin da ake yi a kasuwa ran sallah. An yi aro an tahe a gaban mai ganga. Aka zama za ka.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Kai kai kai, haba haba sallau, haba sallau. Sai ka ce ba azumi kake ba?
Allah ka yafe min Allah. Wallahi na yi kuskure, na sha'afa ne wallahi tallahi.
Bai kamata gaskiya mu biris da al'amarin Badar ba, musamman a wannan watan Ramadan, watan azumi mai albarka.
Badarin banza, badarin wofi.
Badar ba banza bane.
Rufe min baki, haka kawai za ka kwashe mutane a kai su police station ba su yi laifi ba.
Idan dare yayi, za mu bi shagunan garin nan baki ɗaya, mu ɓaɓɓalle su, mu samu kuɗi mu belin abokananmu.
Shege Wizi, ce kana da idea mai kyau kenan.
Wannan haka yake.
Menene wanda ya samu kafa haka?
Ina cikin tafiya bayan na yau sare-saren nan shine mota ta kaɗe ni.
Na shiga uku. Ka ce da yanzu an sa ni ta gaba.
You know you are the apple of my heart now.
Allah da ka takakkare na mun wayo mana.
A mama ta nimu. Ni da kai an mun zama ɗaya.
Muka zama ɗaya a gidan uban wa. Dama na san in dai kere yana yau, zabo ai yana yau, wata rana na san dole za su haɗu.
Wayo Allah, wayo Allah idona.
Daɗin Kowa.
Nazir?
Na'am Umma.
Ya naga kana gyara kayan bol haka. Yau ba makaranta ne?
Wallahi Umma akwai makaranta, amma da yake kin ga yau bani da lectures. Shi na ce to tunda bani da lectures zan zauna a gida, gara in je filin ƙwallon ɗan yi exercise, jikina ma ya fita min ɗan.
Dama ana bol da azumi?
A ana yi Umma, ai ya fi daɗi saboda ba ruwanka da tsaya cin abinci. Wallahi. Samu.
Ga wannan abu kullum ya ka sa shi a kunne. Kana tafiya kana gyaɗa kai kaman ƙadangare.
Ni Umma wallahi ma ni ba wai na sa shi bane ina jin kiɗa ko wani abu. Na sa shi ne ina jin ƙira'a. Kuma Umma wannan magana da kike ma ni ai Allah na tuba. Ni fa wannan abu ya riga ya shiga raina Umma. Ni a yanzu ma Allah in na samu kuɗi ko so nake in samu in ce in sai ɗan ƙaramin keyboard in rinƙa ɗan sana'a na da shi ina tara kuɗi na.
Kaga Nazir, kaga abin da aka yi shekaran jiya. Ka kawo kayan na an zo an ƙona maka, ni kaina ban ji daɗi ba a zuciyana. Amma kuma ka ce za ka siyo, to ka kiyaye fushin mahaifinka, ka duk san inda za ka dinga ajiye kayanka, irin wa'annan kayan kaɗe-kaɗen naka. Ni dai ina son abin da kake so, alhamdulillah, saboda haka duk abin da za ka kawo ka san inda za ka ajiye shi, ka kiyaye fushin mahaifinka.
To Umma, na gode, insha Allah za a kiyaye. Bari in samu in je saboda rana ya yi kar kuma su yi ta jira na ba su ganni ba.
To a da lafiya.
Yawa.
Allah ya albarka.
Kai, Malam Haruna, wannan abu yana ban mamaki. A ce dare ɗaya a bi shagunan a farfasa a kwashe mana kayayyaki. Anya? To ma wai shin ba haka ba kenan. Yanzu to me amfanin su 'yan ƙato da goron nan da aka ce suna kekewaya ba, me amfanin su?
Ba su da wani amfani dai a yanzu, Malam Malami. Tunda har suka bi da haka ta faru. Ni fa saboda tsabar bakin ciki da suka rasa kuɗaɗe masu yawa a cikin kemis ɗina, maganin tare suka bi suka kwashe gaba ɗaya. Wannan shi ke tabbatar min da cewa barayin nan sa karkaru ne.
Ba Malam Haruna, a sata akwai sakarci. Mutane da ba su ma san ya ake nemowa ba. Ai in ga maka idan naira 10 suka samu a gunsu ai riba ce. Ai malam kai dai kawai mai halin bera Allah wajaransa kawai.
A'a, addu'a ya kamata mu yi musu Malam Malami, ba la'anta ba. Idan muka ci gaba da la'anta su wata rana gidajenmu za su fara haura kuma.
Ba Malam Haruna, ba shi ya ɓarawo addu'a.
Ai tun da inda kai ɓarawo kamun ma ya sana ma. Ai tsine ne kawai.
Kai. Timo man. Ya aka yi ne? Ah, malam. Na yi rungu.
Lafiya kalau.
Na gajiya. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannunku. Ga ya hafa now. Yara ka zauna nan sai tagumi kake kana kuka. Ah. Me faru, wetin happen now? Ka zauna ka yi tagumi sai ka ce wanda aka mutuwa?
Ka ji ƙuruciya ko? Abin da aka masa aka mutuwa aka yi mar. Baka da labari?
Me ya faru, malam? Ba ni da labari.
Mutumin da aka tungume shi, aka fasa shagonsa, aka kwashe masa kuɗaɗe.
Inna lillahi. Yaushe, su waye, a ina an kama barayin?
Ka ji sakarci. Wannan abin ya wuce jaje. Da an kama ɓarayin da ba mara san gurin neman haƙƙinmu ba.
Kaga kawai mun waye gari ne mun ga shagunan mu gaba ɗaya a ɓaɓɓalle. An cire kwaɗuna.
To Allah Ubangiji ya mai da alheri.
Amin.
Ka Allah mai da alheri. Ayya, sorry my friend, no dey cry now. Ya kake kuka sai ka ce wani ƙaramin yaro? Haba da Allah, sorry, sorry, sorry. Abokina, ka kwantar da hankalinka, ka gane? Na san sata da ciwo. Amma ka ga wannan tunanin da kake yi ba zai sa abin da aka riga aka sace nan ya dawo ba. So saboda haka wannan tunanin bai da amfani. Kawai mu bar ma Allah komai, Allah shi ya san abin da ya sa haka ya faru.
You don't even know what is going on.
Kai,
Kana cewa in yi haƙuri, komai ya wuce.
To ya zan yi?
Ka san kuɗi wanda ka kawo mini ajiya, wanda za mu siya keyboard da shi?
Eh?
Kudi wanda yarinya nan ta baka na waƙa.
Eh.
Including Stella's money, duka an kwashe.
Hey! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. ₦15,000 da na baka na Maryam. Hey, shikenan. Ah, Timo, ka ce ni aka masata ai. Ai ni aka masata. Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Sun cuce mu sosai.
Hey, wayannan sun gama da ni. Inna lillahi.
Sun cuce mu wannan barayi.
Inna lillahi.
Ya ne inna?
Me kike yi ne a ɗakin kin zauna kina ta nuƙu-nuƙu? Ya kamata ki yi ki shirya ki zo ki tafi gidan aikin ki, lokaci na ƙurewa ko?
Anya ko zan je wajen aikin nan yau?
Me yasa?
Sabida maganar Aminu, ke ma fa maganar nan fa yana damun ki. Kawai kina dai ɓoye mana ne, saboda ko barci ba kya iya yi.
Alawiya, tun da bayan da za mu ba mu da shi. Kawai haƙuri shi ya fi mana, mai ta'adda Allah ya kawo mana mafita. Ki shirya kawai ki tafi. Kar mu zo mu bi babu. Kin ji ko?
Shikenan zan je, amma ina so daga nan zan ɗan bubbuga in gani ko Allah ya sa za a dace. Daga nan ma ina so in biya gidan su Fauziya.
To, Allah ya sa a dace, ko mu ma ma samu mu fita daga cikin wannan halin kunci da muke ciki.
Shikenan. Su baba ko sun fita?
Sun fita tun kina wanka.
Shikenan na tafi.
Alawiya, kamar kullum ba zan iya gajiya da gaya miki ba. Ki ji tsoron Allah duk inda za ki shiga. Ki kiyaye duk hanyar da za ki bi ki samo mana abin da za mu yi amfani da shi. Allah ya ba da sa'a.
Shikenan na gode, in Allah ya yarda ba zan baki kunya ba. Na gode, sai an ji.
Allah ya tsare.
Amin.
Ku wayannan duk kun damu mutane sai faman zane kuke. Wai azumin nan baya koda ku ne?
To idan azumin na koɗa mu, muna jin yunwa, ya za mu yi?
Hai, rabu da banza, bai san ma duniyar ne rage yunwa yake ba. Eh.
Kai hawa! Amma dan ba ne dan zana mana. Dan rage ni ma, dan rage ta.
Allah, rabu da shi kawai.
Ka bar shi ya bani dan zana. Wallahi yunwan da ce ta sa na yi lamo a nan, shi yasa tun jiya da aka kani ko motsawa bana iya yi.
Kai, anya ma wannan yana da iyaye kuwa? Ni fa duk da aka shi ba ban ga kowa na shi a wajen nan ba wallahi tallahi.
Kai, saurara da Allah, kai sanin kanka ne cewa da a ce lamba 5 gida na da tuni na fita daga nan wajen. Za ka zo kana yin wata magana. Aminu, kana raina mu hankali fa.
Mu gani a ƙasa mana.
Aminu, Kai, kana koyon shige mu hanci fa.
Mu gani a ƙasa mana.
Wallahi zan yi ma.
Da yunwan azumin za mu ji ne ko kuma da wannan tashin hankali?
Baba, ni yunwa nake ji.
Yunwa? Furera! Fure!
Irin al'amari ne. Ya zaki bar yara cikin yunwa? Kashe yaran nan zaki yi? Sai ki bari yunwa ta sa kaɗa su, ta sa kaɗa su, sannan ki ba su abinci? Haba.
Wallahi kakan bani mamaki mai gida. He ranar Allah ta take ka sannan kake ba da kuɗin cefane, ai ma kai ta mita ba a gama abinci da wuri ba. Duka duka ma yau ka shigo gidan ne.
Abincin nan gargunan sha'awa yake, da ƙanshi yadda yake tashi. Ni kamar ma azumin nan ko karya zan yi ne ne.
Ka karya azumi mai gida?
A, yau in karya mana. Ba lalura ba ce, ni da ban da lafiya?
A ba irin wannan ciwon da mutum yake yawon shi ko ina ba. Ina ce ɗazu kasuwa ka fita ka je ka saro kayan miya da sahe.
Wallahi abin da gwanin ban sha'awa. Yau banda abinki ciwo ai duk ciwo ne. Dan Allah zubo min don Allah.
Babu. Kuma ko akwai ma Allah ban baka ba, ka sa ni jin kunya a cikin gida.
Baba, ni bari in ci in rage ma.
Yawa iroro, ai na san kai kana da imani, ai akwai ka da tausayi. In ga ba irin ki ba.
La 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 la. Malamin mu a makaranta ya ce duk babban da ya karya azumi Allah ya tsine mai.
Ye? Ni fa da gangan nake yi yara. Na gaya muku karya azumi zan yi ne saura ku je waje kuma kuna cewa na karya azumi. Salamu alaikum. Amin. Gano yau yawa iroro.
Hannu mai gida, ya kafan naka nan kamar an canza sabon likafani.
Wa ya gaya miki lakafa ne ake cewa? Dambeji za ki ce.
Ah, dameji?
Dambeji.
Aha, an canja damejin hannu.
Yawwa.
Baba, wani ana kiranka.
Wani kuma? Waye shi?
Wani ne.
Ina tunanin mutumin ɗazu ne da yake ta zuwa har sai da na leƙa na gan shi. Wani ƙatoto mai siffar 'yan dambe.
Me siffar 'yan dambe? Tafi ku je ku yi wasa da ƙanwarka. Kai. Bari dai in je in ga mutum. Ya kika ce ike?
Wani ƙatoto ne fuskar shi ƙatotuwa kamar faranti, baƙi gaggausa.
Bayan da zan je wallahi.
Haba mai gida.
Ya?
Sai ka ce wani matsoraci?
A? Kuma kin ga ba haka ne ba.
Hey Sallau, me kake wani ɓuya? Allah ka fito mana, ina jiran ka. Sai wani lallaɓewa kake ɗan rena hankali kawai. Allah malam fito da Allah.
La ilaha illallah. Oga Gwaji.
Eh, dan ka ganni kake wani ɓuya ɗan rena hankali.
Ashe Oga Gwaji ne ai. Ai ka san lamarin mutane. Yanzu idan ka zauna da kai mutum sai ya sallama da kai har cikin gida ya cuce ka. Musamman masu baƙaƙen kayan nan.
Shiga mota mu tafi.
Ina kuma za mu je Oga Gwaje?
Shiga mota mu tafi.
In je ina Oga Gwaje?
Waye ba wa Hajiya maganin ciwon ido?
Ni ne na bata. Wani abin ta ce ya faru?
Shiga mota mu tafi.
Oga Gwaje, mene idan Allah wallahi tallahi maganin nan wallahi tallahi mu shi muke amfani da shi a ƙauye Oga Gwaje.
Idan baka shiga motar nan ba ko in ban ci uwarka a nan gurin ba Allah ya tsina. Shiga mota mu tafi.
Allah ya shiga ba Oga Gwaje.
Ba ka shiga ba.
La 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 haula wala quwwata, azumi nake, azumi nake Oga Gwaje, azumi nake, azumi nake, azumi.